To madalla. Can kuwa daga jihar Gombe, wani mutum ne ya gamu da ajalinsa bayan da ya sa mai gadi a gonarsa saboda barayin wake. Amma cikin dare sai ya ce bari dai ya shiga ya ga mai gadin ma yana yin aiki kuwa, don haka ya ba saje ya ɓoye fuskarsa ya shiga gona ya kamar ya zo roron wake ne. Shi kuwa mai gadi a zatansa ɓarawo ne, ashe na laɓe, don haka ya duƙaƙo ya ɗauko fartanya ya afka masa. Ga yadda dai ta kaya daga bakin wakilinmu Yusuf Ali Abdallah.
Wannan lamari dai ya faru ne a garin Malala da ke can karamar hukumar Duku a jihar Gombe, inda wani matashin mai gadi mai suna Buhari Ahmad da ke gadin wake a gonar Alhaji Abubakar Buba Galadima a can garin Dukkon, ya sanadiyar mutuwar mai gidan nasa ta hanyar yin amfani da makami ya caka masa. Tun da fari dai shi Alhaji Abubakar Galadima shi ne ya ɗauki Buhari Ahmad domin da ya masa gadin gonarsa wacce yake roron wake a cikinta. Bayan da aka kwana biyu sai shi Alhaji Abubakar ya tsinkaye cewar tamkar shi Buharin baya masa gadin yadda ya kamata. Lamarin da ya sanya ya shiga burtu da daddare domin dai zuwa don ganin yadda mai gadi yake gadi. Amma dai bayan shigarsa gona, wannan matashin mai gadi Buhari ya amfani da makami inda ya ta caka masa, nan da nan jini ya ɓalle. An dai haka ne bisa rashin sani. Domin kuwa shi wannan mai gida yana gaya masa cewar shi ne ya shiga burtu ne domin dai ya tabbatar da yana aikin. To amma dai aikin gama ya riga ya gama, kuma abin da ajali da 'yan magana kan ce idan ya yi kira ko babu ciwo sai aje. A yanzu haka dai tuni Alhaji Abubakar ya riga mu gidan gaskiya. Filin Inda Ranka ya zanta da ɗan marigayin wanda yi wa Inda Ranka ƙarin bayani kan yadda wancan matashi ya kashe mahaifin nasa.
Sunana Ahmed. Ranar Lahadi na kwanta misalin ƙarfe 12:30, sai na ji ana buga min gate ɗina akan cewa na fito, gashi gashi kaza kaza. Na ƙi fito saboda dare, yanayin dare ina tsoro. Kawai sai mama na ta fito ta ce na gane waye, na ce na gane, ta ce na fito. Sai ke ce min Alhaji, Alhaji Buba, to gashi na sa mar wuƙa kuma na kashe shi, yana gona. Yana ta ihu, yana ta ihu. Hankalinmu ya tashi, daga nan sai muka tashi muka tafi gona.
Yanzu haka dai tuni rundunar 'yan sanda ta jihar Gomban ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Mahid Ma'asu Abubakar ya shaida wa manema labarai cewa tuni rundunar 'yan sanda ta kame wancan matashi da ake zargi da hallaka ubangidan nasa, duk da dai shi ne da kansa isanar da cewar ya yi waccan aika-aika, amma dai cikin rashin sani.
To Allah ya ji kan musulmi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.